Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan na Gari na Kowa, wallafar Jabiru Abdullahi. Idan dai ba ku manta ba, Ɗan Duna mahaifin Salihu ya zaunar da shi yana ce masa nasiha, har ma yana cewa idan baka sani ba, to in faɗa maka yau cewa ko kusa ba ma sha'awar irin zaman ku, balle mu ji ƙyashinsa. Wannan bayani ya isa nuna maka cewa babu yadda za a yi kwaɗayin zama da masu idanu, ko kai kwa da aka bari cikinsu, ina so ka yi iyaka ƙoƙarinka ka nisanta daga miyagun abubuwan nan da na ambata a baya, wato rashin gaskiya da hassada da cin amana da ƙeta da son kai da almubazzaranci da dai ire-irensu. Da Ɗan Nuna ya ji Salihu bai ce komai ba, sai ce ko ka yi bacci ne? Shiru babu jawabi, saboda haka sai shi kuma ya kuɗin da ne ya shiga bacci. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Da safiya ta Ɗan Nuna da Salihu suka yi shiri suka tafi ƙofar fada. Suka ko iske fada ta cika makil, sarki yana bisa kujera. Alƙali yana gefensa na dama, sauran fada kuwa sun kewaye shi. Da suka gaisuwa aka ce a gaishe ku, sai wani bafa da ya farar da ce, ka ga fitinannen makahon nan na jiya, me ya kaka kuma yau? Ko da yake makaho ne sai karkata kansa wajen da ya ji an yi magana ya ce, ya za ka ce me ka ni fada? Bawan Allah, ai sarki uban kowa ne, mai ido da makaho, kuturu da gurgu, duk suna iya zuwa su yi magana da shi. Har ba fadan nan zai kare masa magana sai sarki ya ce, makaho ka taho ne mai ban kwana? Ɗan Duna ya ce, i, Allah ya baka nasara. To ka yi harama tafiya da wannan yaro ne ko ka sake shawara? Ɗan Duna ya ce, Allah ya baka nasara, ai maganar da na faɗa maka jiya ita kenan. Wannan yaro zan bar shi ne gare ku, shi kuma ya san haka. Sarki ya murtuke fuska ya koma cikin kujera ya kwanta ya rufe bakinsa da amawali, ya shiru bai ce komai ba. Fada kuma kowa ya tsaye, amma duk an fahimta dai wannan jawabi ya ɓata sarki rai. Zuwa can sarki ya shiga gida ya ce wa Ɗan Duna ya jira shi har ya fito. Bayan lokaci kankani sai sarki ya fito ya sake zama ya ce wa Ɗan Duna, ga waɗannan ka riƙe don ka samu na sayan abinci bisa hanya. Ɗan Duna ya amsa ya laluba aljihunsa ya sa kuɗi, sa'an ya ce, na gode, Allah ya saka da alheri. Ya saurara ko na zai ce amin, amma babu wanda ya ce ƙala. Zuwa can ya ce, Allah ya baka nasara, ina maka ban kwana, na baka lafiya sai wata rana. Sarki ya ce, to makaho ka sauka lafiya. Ɗan Duna ya lalubi sandarsa ya kama hanya ya bar Salihu tsuguna gaban sarki yana kuka. Tafiyar Ɗan Nuna ke da wuya sai sarki ya kira alƙali suka shiga zaure don su yi shawara abin da za su yi da Salihu. Sarki ya ce wa alƙali, ni wannan yaro ban amince masa ba. Shi yasa ka ji ina ba makahon nan shawara ya tafi da shi, amma ya ƙi. Wace hanya za mu bi mu sa ya bar garin nan? Alƙali ya ce wa sarki, Allah ya baka nasara. Ai wannan mai sauƙi ne, domin muna iya cajinsa da wani laifi wanda hukuncinsa a kore shi ne, kuma a faɗa masa kada ya ƙara komowa. Sarki ya ce, ina jin tsoron kada jama'a su zarge mu idan muka yi masa haka farar ɗaya, domin ba a ga wani laifi ba. Alƙali ya ce, idan mun fita waje zan ja shi da taɗi don ya suɓul da baka, in sanya a tura shi waƙafi a tsare. Bayan an kwanaki kaɗan zai a kawo gaban shari'a in zartar da hukuncin da muka daidaita a kansa. Sarki ya ce to, suka fito suka zauna aka ci gaba da fadanci. Bayan an yi 'yan maganganu sai alƙali ya dubi Salihu ya ce, kai samari, kai ne wanda ake tuhuma akan batun dukiyar Mai Dubu? Salihu ya gyara zama ya ce, ni ne, Allah ya gafarta malam. Alƙali ce sarki ya ba da izini a ƙyale wannan magana. Salihu ya ce, ina ji haka sa'ad da yake faɗa babana. Alƙali ya ce, to tunda babu sauran wata magana a kanka, ina so ka yafe mana horon da muka yi maka sa'ad da ake cikin shari'ar, domin mun fahimta yanzu cewa akwai ɗan kuskure cikin abin da muka aikata. Salihu ya ce, Allah ya gafarta malam, a halin yanzu tunda tuntuna azabar da na sha wata fita cikin raina ba, ba na jin ina iya yin haka. Sai nuna idonsa matacce ce, Allah ya gafarta malam, wannan idon fa tsananin duka shi yasa na rasa shi. Na ma arziki ya rage ƙanƙanin zama makaho. Wannan magana ta ɓata alƙali rai kuma ta sa sarki ya ƙara yin fushi da Salihu. Sai alƙali ya dube shi ce, wacce irin rashin kunya ce wannan? Kana tsammanin dan an roƙe ka ka yafe kuskuren da aka yi ana lallashin ka ne? Ko ka yafe ko kada ka yafe duk ɗaya, haƙƙin shari'a shi ya maka wannan. Ko kai shi waƙafi. Nan da nan sai wani dogari ya dumimiye wuyan rigar Salihu har ya riƙa mai da numfashi da kyar. Da Salihu ya ji an shaƙare shi ƙwarai sai ya ce wa dogarin, dan Allah ka tsaya in gyara, idan ba kana nufin hana numfashi ba ne. Dogari ya ce, har wani gyara ke gare ka? Ya dube shi cikin fuska ya tsinke shi da mari har tagensa ta faɗi, ya ɗauko ya miƙa masa.
Salihu ya amsa ya riƙe a hannu, idanunsa sun yi jajawur kamar garwashin wuta, ruwa yana fita daga cikinsu. Dogari ya kai shi waƙafi ya tura, ya mayar da ƙofa ya rufe, ya kuma ba da labari. Sarki ya ce wa alƙali, lalle alƙali kai ne maganin mutane masu taurin kai. Alƙali ya ce Allah ya baka nasara, ai haka ya kamata a riƙa wa irinsu. Yanzu ba zan waiwaye shi ba sai an kwana 7 a ne masa kiwon tsawo, ko da yake shi mutum ne mai da kakken zuciya. Alƙali ya gaisuwa ya koma gidan shari'a tare da jama'arsa. Salihu ya zauna gidan waƙafi shi kaɗai cikin wani ɗaki mai duhu, babu mai zuwa wajensa balle ya samu abokin taɗi wanda zai ɗebe masa kewa. Mai tsaron gidan waƙafi kurum yakan gani sau ɗaya a kwana guda idan ya kawo masa kunu. Shi ma baya cewa komai, sai kurum ya buɗe ƙofa ya dungura masa ya maye kulle ya tafiyarsa. Kewa ta ishe shi, tunanin zuciya masa yawa saboda zaman kaɗaici. Amma abin da ya fi jin tsoro shine kada a sake maimaita abin da aka yi masa lokacin da ya zaman azazzala. Kullum yana zaman sauraron askaran alƙali su zo gare shi, amma da ya ga ya kusa cika kwana 7 a tsare bai ga kowa ba sai ya riƙa zaton ba su zo ba. Abin da ya fi bashi mamaki cikin wannan tsarewa shine babu wanda ya fito fili ya faɗa masa laifin da ya yi haka tsare shi haka. Tunda babu abokan magana, tilas sai ya haƙuri ya jira ranar da za a kai shi gidan shari'a ya ji laifin da ya yi. Bayan ya kwana 5 cikin waƙafi, ran nan da daddare ƙwarai sai ji an buɗe ƙofa. Ya duba sai ga mai tsaron waƙafi riƙe da fitila ya shigo, ya zauna kusa da shi. Saboda bai saba yin magana da shi ba, sai ta kallon sa kurum yana sauraron ya ji dalilin zuwansa da tsakar dare haka. Zuwa can sai mutumin ne ya ce, samari, ana jin tausayinka. Sarki kuma baya so ya ga ranar da za a kai ka gabansa akan wannan shari'a, domin irin hukuncin da alƙali zai maka. Saboda haka ne sarki ya sa aka kira na yanzu, ya ce yanzu in faɗa maka abin da ake ciki, kuma in baka shawara ka fita daga waƙafin nan yanzu ka gudu. Idan safiya ta yin kai labari cewa ka fita da daddare kai tafiyarka. Idan fa ka ƙi bin wannan shawara, za ka gamu da azabar da duk wani mahaluki bai taɓa sha ba. Salihu ya yi shiru, mai tsaron waƙafi yana zato ya yadda. Zuwa can sai ya ce, haba dattijo, yaya aka yi wannan magana ta fita daga bakinka? Yanzu kai kana tsammanin daidai ne a baka ajiyar mai laifi ka kewayo da daddare ka buɗe masa ƙofa ya gudu? Mai tsaron waƙafi ya ce masa, ai sarki ya sani cewa kai mai laifi ne, amma saboda yana jin tausayinka shi yasa ya umarce ni da zuwan aikata haka. Tunda magana ka ta samu asali haka, babu zancen daidai ko rashin daidai a ciki. Kai dai abin da kurum za ka yi shine ka kuɓutar da kanka daga wahala. Salihu ya ce, ka gafarce ni dattijo, wannan magana taka ban yarda da ita ba, domin ban taɓa jin sarkin da ya aikata haka ba. Na tabbata alƙali bai tsare ni ba sai da sanin sarki. Ya kuma za ka ce sarki ya umarce ka ka buɗe min ƙofa in gudu? Idan kana tsoron irin hukuncin da za a yi min ne, ai ni ko tunaninsa ba na yi balle in yi fargabarsa. Idan kuma ka ambaci sunan sarki ne kurum don in yarda da shawararka, to sai in ce maka na gode, amma ba zan tafi ko ina ba saboda ba daidai ba ne, kuma ba na son wani abu ya same ka cikin ƙoƙarin taimakona. Da mai tsaron waƙafi ya tabbata cewa Salihu ba zai yarda da shawararsa ba, sai ya ƙyale shi, ya mayar da ƙofa ya rufe, ya tafi ya shaida sarki duk yadda suka yi. Sarki ya mamaki da jin haka, hankalinsa ya tashi saboda ganin wannan dabara ta ƙi ci. Ya yi shiru yana ta sake-saken zuci akan dalilin da ya sa Salihu ya ƙi yarda da shawarar ya gudu. Amma bai yi tunanin wani dalili ba wanda ya wuce watakila ya san maganar zamansa sarki bayan wannan. Saboda haka sai sake wata dabara a ransa, ya niyyar idan safiya ta yi ya sa alƙali ya fitar da Salihu daga gidan waƙafi, ya kore shi daga garin don ya huta da ganinsa, balle har ya tunanin abin da baya so ya tuna. Da safiya ta yi, sarki ya fito ƙofar fada, jama'a duk suka zo suka yi gaisuwa, kowa ya koma gefe guda ya zauna, aka shiga fadanci. Duk labarin da ake, sarki yana jinsa sama-sama ne saboda zuciyarsa tana tunanin zuwan alƙali. Bayan ya yi jira kaɗan bai ga alƙali ba, sai kasa haƙuri, saboda haka sai aikin manzansa ya tafi ya kira shi. Da ya iso, sarki bai bar shi ya zauna a waje ba, sai shi kuma ya tashi ya kiransa, suka shiga zaure suka zauna. Bayan alƙali ya yi gaisuwa, sai sarki ce masa, abin da ya sa na aika ka zo saboda maganar yaron nan wanda ubansa makaho ya bari, wanda kuma ya maka rashin kunya har ka kai shi waƙafi. Ka sani yau ne ya kamata a kashi gaban shari'a, domin ya kwana 7 gidan waƙafi. Ina so in ji irin hukuncin da kai shawarar zartarwa kansa. Alƙali ya ce, Allah ya baka nasara. Ai babu abin da ya kamata a yi masa sai hukuncin ladabi na ɗaurin shekara 7. Sarki ya ce, haka ne, amma idan kai tunani sai ka gane cewa wannan yaro ɗan tashin duniya ne. Babu abin da ya fi gara mu kore shi ya fita daga ƙasar nan Kuma mu faɗa masa kada ya ƙara komowa. Alƙali ya ce, Allah baka nasara, idan muka yi haka nan ai ba more masa ba, domin wannan ba zai bashi wani abin baƙin ciki ba. Babu abin da ya fi kamata kamar mu jefa shi kurkuku ya aikin wahala na shekara 7. Bayan ya gama mu tambaye shi ko yadda ya yabe abin da muka yi masa a baya. Idan ya ƙiya sai mu sake bashi shekara 10. Mu te masa haka nan har ya ƙare ya mutu a kurkuku ko ya huta. Da sarki ji alƙali ya samu hanyar da za a rabu da Salihu kuma a tsare shi a hana shi ikon zuwa ko ina. Sai zaton yin haka zai sa magana da malamin sai faɗa masa tuntuni ta ki tabbata. Saboda haka sai yadda da shawara alƙali ya kuma umarce shi a aikata haka nan idan ya tafi gidan shari'a. Sarki ya fito ya zauna aka ci gaba da fadanci. Alƙali ya gaisuwa ya tashi, mutanensa suka bi shi zuwa gidan shari'a. Da zamansa bai wani abu ba sai ya aiki wani dogari ya tafi gidan waƙafi ya taho da Salihu. Da isowarsu Salihu ya faɗi ya gaisuwa, dogarin nan kuma ya zo kansa ya tsaya ƙiƙam. Alƙali ya dube shi ya ce, samari, ka san laifin da kai? Salihu ya ce, ban sani ba, Allah ya gafarta malam. Sai alƙali ya dubi magatakardar sai ya ce a rubuta masa takardar ɗauri shekara 7 tare da aiki mai tsanani. Magatakarda saboda rashin sanin abin da kenan sai ya ce, Allah ya gafarta malam, wani laifi za a rubuta masa? Alƙali ya ce, ka bar wurin na haka nan, za a cika daga baya. Ya dubi dogari ya ce, a tafi da shi. Salihu ya buɗe baki zai magana sai an tsinke shi da mari, an tsala masa bulala tsakar baya. Kafin ya farga har an yi sama da shi an kawo shi bakin ƙofa. Da ya ga babu amfani ya wata magana sai ya shiru ya kama hanya, dogari yana bayansa har suka isa gidan kurkuku. Aka miƙa shi hannun yari. Dogari ya kuma ya shaida alƙali cewa ya cika umarni. Tafiyar dogarin nan ke da wuya sai aka miƙa Salihu guntun taguwa da ɗan gajeren wando irin waɗanda fursuna sukan sanya, kuma aka haɗa shi ɗaki guda da shahararrun ɓarayi domin an ɗauki laifinsa daidai da irin nasu. Salihu ya kama aikin wahala. Idan suka fita tun safe ba sa komawa sai da azahar. A cikin gidan kurkukun kuma ba a barin su zauna haka nan, wani lokaci su yi tufkar igiya, wani lokaci kuma a ba su su suka hatsin da za a yi musu kunu. Amma idan lokacin barci ya yi akan ƙyale su kwanta su huta. Ko da yake Salihu yana aiki mai tsananin wahala, duk da haka halinsa bai jirkita ba akan yadda aka san shi. Maimakon kirkinsa ya ragu sai ma ya riƙa ƙaruwa, har ya zamana yana ƙoƙarin ya nuna manyan ɓarayi abokan zamansa cewa sata fa ba abar kirki ba ce, kuma zunubin wanda yake yin ta yana da yawa ƙwarai. Wani lokaci abokan hirarsa sukan saurari wa'azin da yake musu, amma wata sa'a da ya fara magana sai su yi masa ca kamar za su haɗe shi. Duk da haka bai kula da su ba, sai ya ci gaba da yi musu gargaɗi akan su tuba su bar wannan muguwar sana'a. A kwana a tashi ba a daɗe ba, dogaran da suke aiki tare da ɓarayi suka fahimta da cewa ko kaɗan halin Salihu bai kama da na ɓarawo ba. Saboda haka sai suka amince masa har suka ba shi shugabancin sauran ɓarayi. Suka ce masa idan an tafi wurin aiki ya riƙa duba su yana ba su umarni, kuma idan wani ya laifi sun ba shi izinin ya hukunta shi. Wannan iko da ya samu bai yi amfani da shi ba kamar yadda suke nufi, domin maimakon ya samu hutawa sai ya zama komai za a yi shi ne kan gaba. Da abin ya dame su sai ɗaya daga cikin dogara ne ya ce masa, kai wani irin mutum ne? Ya za a baka shugabanci don ka huta amma sai kai ta wahala? Salihu ya ce, ai ni ba haka na ɗauki aiki shugabanci ba. A wurina shugaba shine wanda ya fi kowa aiki, domin kullum yana yin abin da yake so masu bin sa su yi. Suka yi iyakar ƙoƙarin su su raba shi da aikin wahala, amma ya ƙi yarda. Maimakon ya rage sai ma ya ƙara bisa ga aikin da yakan yi da. A cikin wannan hali Salihu ya zauna har shekara 5. Yana cikin shekara ta 6, wato saura shekara guda ya cika lokacinsa, sai aka kawo masa labari cewa sarkin zangon gyara ya mutu. Iyalinsa da jama'arsa suka koke-koken al'ada kafin a yi masa sutura. Su kuma fursuna aka ba su hutu na kwana 3 domin su yi baƙin cikin hasarar da ta samu jama'ar ƙasa duka. Bayan kwana 3 sai aka shiga tunanin wanda zai zama sarki a maimakon wanda ya mutu. Bisa ga al'adar da suka gada tun kaka da kakanni, babu wani mutum ko wata ƙungiya ta mutane wadda ke da ikon cewa ga wanda ya kamata ya sarauta. Wanda da aka haifa a ƙasar nan ko kuma ya yi shekaru da yawa yana zaune cikinta ya san haka. Kuma kowa ya sani idan wani ya izgili ya yadda aka yi masa sarauta ba ta hanyar al'adar da aka sani ba, ba zai yi ko kwana guda ba zai mutu. Abinda al'adar su ta yadda mai son sarauta ya shine ya yi ƙoƙari ya shiga gidan sarauta da daddare sa'ad da kowa yake bacci. A cikin gidan zai gamu da haɗari iri-iri da abubuwan firgita masu yawa.
Ya yi kuma abubuwan da za a umarce shi sa'ad da yake cikin gidan. Idan har ya haka, duk abin da aka ce kuma ya iya jurewa abubuwan da zai gamu da su, bayan kwana 40 da mutuwar wancan sarkin zai fito ƙofar gida, inda zai iske mutanen gari duk sun hallara ana jira ya fito a naɗa shi sarki. Wato wannan bayani ya nuna cewa duk wanda yake bauta yana iya shiga cikin masu neman sarauta, idan dai har ya yarda ya sayar da ransa ya shiga cikin haɗarin da ke cikin gidan nan. Mutane masu son duniya kowa ya shiga shiri, suka yi ta tanadin magani iri-iri waɗanda suke karɓuwa daga wurin malamai da 'yan tsibbi da bokaye da 'yan bori. Wanda duk ya je ya shirya sai ya bi dare sa'ad da kowa ya bacci ya shiga gidan sarauta don ya jarraba sa'ad da ya samo daga wajen masu ba da taimako. Waɗansu tun a rana ta farko suka kasa kuma suka halaka, ba a sake jin labarinsu ba. Masu ƙoƙari daga cikinsu sun yi har kwana 7 suna gwagwarmaya da abubuwan firgita na cikin gidan nan, amma a ƙarshe babu wanda ya kai labari. Ana cikin wannan hali wata rana Salihu yana kwance a gidan kurkuku yana bacci, sai ji an cicciɓe shi an kawo shi bakin ƙofa daga wajen aji. Ya zauna nan tun yana magagin barci har idon sai buɗe tangaran. Ya niyya zai tashi ya koma cikin ɗaki, sai ji ana cewa, zauna nan inda aka ajiye ka, kuma ka saurara da kyau ka ji umarnin da za a baka. Salihu ya koma ya zauna yana waiwaye waiwaye, amma bai ga kowa ba. Tsoro ya kama shi har jikinsa ya fara rawa, amma da ya ji an ce kada ya ji tsoro, babu abin da zai same shi sai alheri, sai hankalinsa ya fara kwantawa. Duk da haka bai daina duba-duba ba don zaton ko zai ga wanda ke masa magana cikin farin wata mai haske kamar rana. Yana cikin saurare sai ji ana cewa, ka tashi ka fita daga inda kake yanzu, ka tafi ƙofar gidan sarki. Idan ka isa ka zauna gindin ƙatuwar itaciyar nan wadda take kudancin gidan, ka mai da gabanka arewa ka jira zuwan wani mutum wanda za a aiko gare ka. Idan ya zo wurinka ka tashi tsaye ka nufe shi, zai baka waɗansu kayayyaki tare da takarda wadda a cikinta an rubuta bayanin asirin sihirce-sihircen da ke cikin gidan sarautar. Idan ka bi umarnin nan da aka rubuta sosai za ka ci nasara, idan ku kai kuskure a bakin ranka. Da ya ji mai magana ya shiru sai ya shiga tunani, zuciyarsa tana wasu wasan abin nan da ya ji ba gaskiya ba ne, wataƙila ma mafarki ne ke. Saboda kwaɗayin tabbatawa sai ya sa yatsansa cikin baki ya ciza, da ya ji zafi sai ya tabbata a farke yake. Saboda haka abin da ya ba mafarki ba ne. Duk da haka nan dai bai yadda ba, sai ya zamansa, amma jikinsa yana rawa domin tsoro ya komo masa. Da aka ga ya jima zaune kuma ba da niyyar motsa, sai aka daka masa tsawa aka ce, tashi mana, ya zan kawo maka albishir na alheri ka karyata ni. Da jin haka sai Salihu ya tashi ya nufi wajen ƙofar gida yana tunani ko ya tafi ma ba zai iya fita ba domin ƙofar kurkuku a kulle take, kuma akwai mutane masu gadi a wurin. Da ya isa sai ya san ɗa har ya kai bakin ƙofa, ko da ya dafa ta da hannu sai ta buɗe, ya lallaba a hankali ya fita, ya kama hanya zuwa gidan sarki. Yana tafi yana waiwaye hagu da dama da kuma bayansa, amma bai ga kowa ba sai shi kaɗai cikin farin wata yana tafiya. Da ya iso ƙofar gidan sarki sai ya nufi wurin babbar itaciyar da aka yi masa kwatance, ya zauna yana jiran manzon da aka ce yana zuwa. Jim kaɗan sai Sali ya riƙa jin ƙarar kofatan doki. Yana nan zaune bai tashi daga gindin itaciyar nan ba. Mai doki kuma yana ƙara matsowa, ƙarar kofato tana ƙaruwa. Har dai Sali ya hango shi yana tafa da zagarabtu akan wani mulmulallen doki. Ya yi wa itaciyar nan tsinke. Da Sali ya ga ya kusa gab da shi sai ya ji tsoro kada ya faɗa masa. Saboda haka sai miƙe tsaye. Da mai doki ya iso wurinsa sai ya linzami ya zamiya ya sauka yana jan ragamar dokin ya nufi wajen Salihu ya gamu da shi. Salihu ya ƙasa zai rusuna ya gaishe shi, amma mutumin ne ya hana shi ce, ni ne ya kamata in durƙusa in gaishe ka domin ni ba da wata daraja wadda ta wuce ta ɗan aiki. Da ya gama faɗa haka sai ya sa hannu bisa kwacciyar siddi ya ɗauko wani ƙunshin kaya wanda yake tafa da shi. Ya ajiye kayan ƙasa ya kwance ya zaro wata doguwar takarda miƙa Salihu. Ya ce karanta don ya ji jawabin da ke cikinta. Da Salihu ya buɗe takarda sai ga duk ta haskaka wurin har haskenta ya dishe na farin wata. Sai ya fara karatu ya ga ana cewa wannan wasiƙa bishara ce zuwa gare ka domin tana ɗauke da asirin shiga wannan gida wanda yake cike da haɗururruka iri-iri, amma in dai ka bi ta sau da ƙafa ka fita lafiya. Abin da ake so ka kiyaye shine ka yi abin da aka hore ka kuma kada ka yi wanda aka hana ka. Idan ka bi wannan umarni za ka tsira da ranka kuma za ka zama sarkin ƙasar nan. Ka samu zaman lafiya cikin daular duniya har zuwa matuƙar rayuwarka. Idan kuwa ka kuskura ka yin abin da aka faɗa ma za ka halaka kamar yadda waɗanda suka riga ka shiga suka halaka. Ka amshi kayan nan da manzon da yake tafa da su ka sa a jikinka.
Ka ba shi kayan fursuna waɗanda kake saye da su yanzu. Waɗannan kaya su ne za su kiyaye ka daga duk wani azzalumi wanda ya nufin ya cuce ka ko ya kashe ka. Sai ka lura da cewa cikin takardar an baka bayanin yadda za ka fuskanci kowane haɗari da kuma abin da za ka yi. Saboda haka kafin ka isa ga na gaba, sai ka karanta umarnin da aka baka sosai kuma ka yi aiki da shi. Nasarar wannan gwagwarmaya ta dangana da rashin fargabarka. Na haka komai munin haɗarin da za ka gamu da shi, sai ka yi tawakkali ka faɗa masa da zuciya ɗaya, babu abin da zai same ka. Amma idan ka nufi shi da karyayyar zuciya, komai ƙoƙarinka ba za ka kai labari ba. Da Sali ya gama karanta takarda, sai manzon da ya ɗauko ta miƙa masa ya ce, wannan ita ce wadda aka ba da bayanin abubuwan da za ka gamu da su da kuma abin da ake buƙatar kai. Sali ya amshi takarda ya riƙe. Manzo kuma ya miƙa masa takobi Babarbara, ya ce wannan kuwa don kai wa kanka kariya daga dukkan abu mai rai ne, amma fa ban da aljani. Sali ya amsa ya riƙe, sai ya ɗura masa wani irin ƙarfi, zuciyarsa ta dake, baya jin tsoron kowanne irin abu wanda zai tar gabansa. Hasali ma dai ya zama mai ƙishirwar faɗa, domin yana ji komai yawan mutane yana iya fasa su. Da manzo ya tabbata Salihu ya kintsa, sai ban kwana da shi ya hau dokinsa ya arewa da sukuwa. Tun Salihu yana ganin sa har ya ɓace masa. Salihu ya tsaye nan gindin itace, ya mai da gabansa yamma yana kallon gidan da zai shiga. Ya waiwaya hagunsa da damansa da bayansa, bai ga wani mahaluki ba. Duniya duk ta tsit kamar babu wani abu mai rai a cikinta. Zuwa can sai ya fara tafiya yawa gidan nan tsinke. Da ya isa ya iske ƙofa a rufe, ya tura ya tura da ƙarfi, amma ko motsi ba ta yi ba. Sai ya sa gindin takobinsa ya ƙyanƙyasa da ƙarfi har sau uku. Zai ƙara na huɗu, sai ji ana buɗewa. Da haka sai koma gefe guda ya tsaya na jira. Da ƙofa ta buɗe sai ya sa kai ya shiga ya fara tafiya zai wuce, amma bai fita daga zauren ba sai ji an kama rigarsa. Maimakon ya tsaya ga ko wane ne, sai ya husge ya wuce. Mutumin na ya bi shi har bakin ƙofa ya tsayar da shi, ya ce ina so in sani wanne dalili ya kakana. Salihu ya dube shi ya ga mutum ne, amma ƙaƙƙarfa, gajere kuma shiryayye a cikin kayan faɗa. Ko kaɗan ganinsa bai sa Salihu ya razana ba. Don haka maimakon ya bashi ansa, sai yanke shi da mari ya wuce abinsa. Ma sauraron mu, nan za mu sa aya cikin wannan fili. Kun saurari wannan labari daga cikin littafin nan na Gari na Kowa, wallafar Jabiru Abdullahi. A nan kuma ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.